أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin dafa'i kuma da warware sihiri. Idan ya kasance harkokinka ya taushe, harkokinka ya kulle, dan Allah ka yi wannan sirrin, da yardan Allah, Allah zai warware shi. In dai sihiri ne a jikinka har harkokinka ya kulle, ka yi wannan sirrin, insha Allah harkokinka zai warware bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Kuma idan kana son dafa'i, wato idan aka jefe ka jifa kar ya same ka, ka yi ƙoƙari ka ringa yin wannan sirrin, zaka samu kariya daga Allah bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, idan waɗanda suke bukatan bincike a kan taurarin su, insha Allah za ka iya yi mana magana ta namba wayar mu ko a tura mana saƙo a kan comment section namu. Na'am, idan kana so wannan bincike, amma sai ka san ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka da wata da shekara, ko na miladiya ko na hijiriya. Insha Allah idan ka san wannan ranar haifuwar, zaka iya yi mana magana. Amma in dai baka san ranar da aka haife ka ba, ko na hijiriya ko na miladiya, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na yin bincike daban-daban ne. Allah ban ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsayin da muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta Suratul Falaq kafa biyar, wato qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Ana rubuta kafa biyar. Sannan sai ka, amma akan allo ake rubutawa. Sannan sai ka ƙara rubuta Suratul Nas, wato qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Shi ma ana rubuta kafa shida. Suratul Falaq kafa biyar, Suratul Nas kafa shida. Wato Suratul Falaq zaka rubuta a adadin aya Suratul Falaq ne, kuma sai ka kara rubuta Suratul Nas, tun da shi ma aya shida ne, sai ka rubuta kafa shida adadin ayoyinsa. Idan ka gama, sai ka wanke shi da ruwa mai kyau. Sannan sai ka sami ganyen ƙaiƙai kuma kimashekiya. Nam, sai a dake shi, ganyen ƙaiƙai kuma kimashekiya, sai a dake shi. Idan aka dake wannan ganyen, sai a tankaɗe, sai a diba garin kaɗan a zuba a cikin wannan rubutun, sai ka sha, sai ka rage kaɗan ka shafe jikinka. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, haka za ka ringa yi har tsohon kwana 7, har tsohon kwana 7 haka za ka ringa yi kullum. Na'am, insha Allah in dai akwai sihiri a jikinka, Allah Ubangiji zai warware shi, kuma za ka samu dafayi. Duk wanda ya jefe ka ba zai kama ka ba. Akalla ka ringa yin ƙoƙari kana yin shi kwa sati ɗaya a wata 2, ka tsakanin wata 2 zuwa wata 1 ka ringa yin sati ɗaya. In Allah ya so yadda, Allah Ubangiji zai kare ka, kuma duk sihirin da yake jikinka Allah zai warware shi bismillahi ta'ala. Sai ka ga harkokinka ya buɗe, ka samu ci gaba. Allah Ubangiji ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako akan WhatsApp number ɗin mu, wato afwa, ko a tura mana sako akan comment section namu. Kada a tura sako akan WhatsApp, domin idan ka tura sako akan WhatsApp zai ya kasance ba za mu samu duba sakonka da wuri ba. Na'am, amma idan ka kira mu, amma in zaka iya kira mu akan number WhatsApp, wato ta WhatsApp zaka iya kiran mu.
Kuma ko ka nemi ma number waya ko ka tura mana sako a comment section. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara, kuma ya samu dace, ya kare mu daga sharrin dukkan wani sharri, ko na mutum ko na aljanni, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.